'Yan bindiga sun kai sabon hari a garin Jabu da ke ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal ta jihar Sokoto. A jihar Gombe an gudanar da taron sulhu tsakanin makiyaya da manoma a yankin Dukku. Muna tare da shirin ƙorafi ba zargi ba akan rikicin masarautar Nasarawa Bakura ta jihar Zamfara. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok. Daga tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar. Kuna kuma sauraren shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shiri na zuwa muku daga nan gidan rediyon na gari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Da Lead FM birnin Kebbi akan mita 91.1. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3. Da Kalifat Radio na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. Da Trimin Radio da ke Goronyo akan mita 96.5. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niya FM a mita 97.5 a birnin Konni. Jama'a, assalamu alaikum, Sa'adatu Suleiman Kamba ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shiri wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Sumayya Usman Malikiya daga Sokoto.
Adadin mutanen da suka mutu ya kai 475 a Nepal sanadiyar ambaliyar ruwa. Ƙasar Rasha ta sake kai wa Ukraine mummunan hari da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi. Hukumomin tsaro a Murtaniya sun sanar da kama wani jirgin da ke ɗauke da 'yanci rani 161. Jama'a, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyar. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta afku a Nepal da yankin Tibet ya kai aƙalla mutum 470, yayin da sama da mutane 1,500 suka ɓace. Hukumomin Nepal sun ce an tabbatar da mutuwar mutane 470, yayin da jami'an China suka tabbatar da mutuwar wasu uku a Tibet. Ana ci gaba da aikin ceto da neman mutanen da suka ɓace ta hanyar amfani da jiragen jami'an tsaro, karnukan bincike da injinan toron ƙasa. Sai dai an dakatar da wasu ayyukan ceton bayan samuwar wani tafki da ambaliyar ta haifar, wanda ake fargabar zai iya ɓallewa ya haddasa sabuwar ambaliya. Rahotanni sun ce rugujiyar wata kankara a tsaunukan Himalaya ce ta haddasa karuwar ruwan laka da duwatsu, lamarin da ya lalata gidaje, tituna da gadoji tare da katse hanyoyin zuwa wasu yankunan. Rasha ta kaddamar da wasu sabbin hare-haren jirage marasa matuƙa kan birnin Kyiv da kewaye a Ukraine a rana ta biyu a jere. Rahotannin sun ce hare-haren sun lalata gidaje da ɗakunan ajiya tare da lalata wasu muhimman cibiyoyin sufuri da kasuwanci. An kuma samu asarar rayuka, yayin da hukumomin Ukraine suka ce ana ci gaba da ƙoƙarin kare muhimman wurare daga hare-haren sama da Rasha take ci gaba da kaiwa a ƙasar. Kafin sake dawo da waɗannan hare-haren, shugabannin ƙasashen yankin Turai sun fitar da wata sanarwa inda suka jaddada goyon bayan su ga Ukraine. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan shafin Facebook na ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai da ke nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Jami'an tsaron gabar tekun Murtaniya sun kama wani jirgin ruwa da ke ɗauke da 'yanci rani 161, ciki har da yara 17, yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai. Rahotannin sun ce jirgin ya taso ne daga Banjul a Gambia, kuma mutanen da ke cikinsa sun fito daga Senegal, Guinea da Gambia. An ce sun shafe kwanaki 8 a teku kafin jami'an Murtaniya suka gano su. Bayan injimin jirgin ya samu matsala kuma abinci da ruwa da 'yanci rani suka yi ɗauke da shi suka fara karewa. Hanyar ruwa daga gabar yammacin Afirka zuwa tsibirin Kanari na Spain na daga cikin hanyoyin ƙaura mafi haɗari a duniya, inda ɗaruruwan mutane ke mutuwa ko ɓacewa a teku a kowace shekara. Ƙarshen labaran duniyar kenan a halin yanzu.
An gaida Malikiya da ta karanto mana labaran duniyar, yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan bindiga sun jikkata mutum uku a garin Jabo da ke karamar hukumar mulkin Tambuwal ta jihar Sokoto. 'Yan bindiga sun kuma yi awon gaba da shanu da wasu dabbobi. Rahotanni sun nuna cewa harin ya auku ne da sanyin safiyar yau Juma'a, 28 ga watan Agustan shekara ta 2026. Sai dai ba a samu rahoton rasa rayuka ba. Ga ƙarin bayani da wani mazauni yankin ya yi wa ATS Hausa.
A ba su tafi da kowa ba, ba su yi garkuwa da kowa ba, amma dai sun halbi mutum uku.
Yanzu haka suna kan hanya zuwa asibitin cikin wasu da ke nan Sokoto.
Muna tare da ɗaya daga cikin mazauna yankin Jabo ta ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal. A sabbe ne, barka da yau.
Barka da yau, ya gajiya?
To alhamdulillahi, wasu bayanai sun nuna cewa a yau Juma'a 'yan bindiga sun kai hari a yankin Jabo har sun hallaka wasu mutane daga cikin al'ummar ku. Menene gaskiyar wannan?
A maganar gaskiya, sun shigo cikin garin Jabo misalin wajen ƙarfe 10 da 'yan mintuta na safe. To sun shigo suna ta halbe-halbe, jama'a kowa hankalin shi ya tashi, sun tafi da dabbobinsu tsakanin shanu da raƙuma da tumaki da awaki na mutane. So magana gaskiya haka take.
To an ce sun halbi wasu daga cikin mutanen yankin, menene gaskiyar wannan, kuma sun yi garkuwa da wasu?
A ba su tafi da kowa ba, ba su yi garkuwa da kowa ba, amma dai sun halbi mutum uku. Yanzu haka suna kan hanya zuwa asibitin cikin wasu da ke nan Sokoto. Za a kawo su, guda an halbe shi ga tsara, guda ga kafa, aka ce guda ko ga hannu. So za a kawo su asibitin Udut yau, suna kan hanya.
To ya sha'anin tsaro yake a yankin Jabo? Suna shigowa ne akai-akai kamar wasu yankuna da muke jin ana korafi, ko kuma dai a wannan ne karo na farko?
A ba karo ne na farko ba, daga farko dai shigo a cikin garin Jabo dai sai yau suka shigo cikin garin Jabo, amma ƙauyukan Jabo suke zuwa. Don kwanakin baya su ƙauyukan da ke na Jabo ɗin, waɗanda suke kewaye da Jabo ɗin, ƙauyukan ita Jabo ɗin sun yi gudun hijira saboda suna yawan damun su gefe gefen nan. To yanzu yau an waye gari kuma har cikin garin Jabo sun zo. Don da baya an ɗan ji sauƙin abun har sun koma gidajensu, to amma yanzu kuma ga su kuma yau cikin garin Jabo gaba ɗaya suka zo, sun tai da dabbobi da raƙuma da awaki da tumaki, kamar yadda ne maka bayani insha Allah.
Kamar kuna da kiyasin irin adadin abin da suka ɗauka?
A wato yanzu kaga yanzu ne abin da yake duka hankula ya tashi, yanzu dole sai daga baya za a gano yawan abin da an ka kwasa.
To yanzu sun riga sun kammala abin da suke, sun fita yankin, jami'an tsaro sun zo ko kuma dai a al'amarin yake?
Eh to akwai magana gaskiya, akwai 'yan ɗaukacin su jami'an tsaro wanda yake suna nan dama cikin garin Jabo, amma ba yawa gare su ba. To kaga su kuma in sun zo suna zuwa da yawan su, kaga dole su fi ƙarfin su wayannan sojoji tunda ba su da yawa.
Wani mazaunin garin Jabo na jihar Sokoto kenan. Sashen kimiyyar ƙasa da muhalli ta Jami'ar Bayero da ke Kano ta gabatar da taron ƙasa da ƙasa na kwana 2 kan sauyin yanayi da matsugunan da ba a tsara ba, wato awon igiya, inda taron ya mayar da hankali kan yadda za a sanya al'umma cikin ayyukan kare muhalli da kuma samar da birane masu ɗorewa. Daga Kanon Dabo ga Ibrahim Hamisu da ci gaban rahoton.
Yayin buɗe taron, shugaban sashen kimiyyar ƙasa da muhalli na jami'ar, Farfesa Abdulaziz Raji, ya bayyana cewa sama da mutane miliyan 1 a faɗin duniya na rayuwa a unguwannin awon igiya, inda da dama daga cikinsu ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa da sauran illolin sauyin yanayi. Ga abin da yake cewa.
Sunana Professor Abdulaziz Umar Raji, Dean a Faculty of Art and Environmental Sciences, Bayero University Kano. Makasudin shirya wannan, akwai wurare ko unguwanni wanda ake ganin su ba tare da an yi musu tsari na gwamnati da saka musu hanyoyi, a yi musu tituna da ruwan sha, makarantu da sauransu. So wannan wanda ake kiransu kamar unguwannin awon igiya, unguwanni da mutane za ga da yawa sosai da sauransu. So wannan unguwannin akwai matsaloli da mutane suke gani cewa bai kamata ma su zamanto suna nan ba. To amma kuma sai ya zamanto yanayi ya sa a duniya gabaki ɗaya ana da jama'a da suka kai biliyan guda ɗaya da suke zama irin wannan unguwannin. To ya za a yi a samu yanayi yanda su za su samu sauƙin rayuwa ba tare da kuma an ƙuntata musu ba? Wannan shine babban makasudin da ya sa muka ga ya kamata lalle mu ga su wannan wanda ake kiransu informal sector, informal settlements, gidaje wanda ba a tsara su ba. Kusan kullum za ku ga akwai unguwanni a Kano, za ku ga ba wai gwamnati ne ta tsara su ba, unguwanni ne wanda kawai suka taso da kansu. To wayannan unguwannin su ne ake kiransu informal settlement. Sun taso ne ba tare da gwamnati ta tsara su ba, amma kuma dole ne ya sa su suka zo Wannan yanayin tunda gwamnati ba in ka duba yanayin farashin filoti da za ka je ka ce gwamnati ta baka, process da ake yi a samu filoti na gwamnati da sauransu, to shi yakan jawo mutane su koma su shiga wannan tsarin awon igiyan da ake kira na informal settlement.
Dole ne a haɗa ƙoƙarin gwamnati, masana daga jami'o'i da al'umma wajen magance matsalolin sauyin yanayi, musamman a wuraren ke fuskantar ambaliyar ruwa da ƙarancin abubuwan more rayuwa. Ya kuma jaddada muhimmancin rawar da mata da matasa za su taka wajen wayar da kan al'umma, tsabtace magudanan ruwa da amfani da fasaha wajen gano matsalolin muhalli tun kafin su zama babbar barazana. Taron da ya samu halartar masana daga jami'o'in Najeriya, hukumomin gwamnati da ma 'yan kasuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Hamisu, ATS Hausa, daga Kano a Najeriya.
Shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore a shiyar Arewa maso gabas sun yi kira ga mambobin ƙungiyar da su kasance masu bin doka da oda tare da tabbatar da zaman lafiya da sauran al'umma. Shugabannin sun yi wannan kiran ne yayin wani taro da suka gudanar a jihar Gombe, inda suka tattauna batutuwan da suka shafi harkokin kiwo, tsaro, zaman lafiya da kuma ci gaban makiyaya a yankin. Ɗaya daga cikin muhimman batutuwan da suka tattauna a yayin taron shine batun shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Abdullahi Bello Bodejo, wanda shugabannin suka ce ya shafe sama da watanni 3 a tsare. Game da taron shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore a jihar Gombe, Dr. Ardo Chindo Abubakar ya bayyana cewa.
Makasudin taron, babban makasudin taron da don mu yaba wa gwamnan jihar Gombe game da irin ayyuka da ya yi, duk ayyukan nan kusan guda takwas wanda sun shafi makiyaya ne. Fidda burtoli da kuma samun gandun kiwo wanda aka yi wa makiyaya, sannan kasuwan shanu na zamani wanda aka yi, sannan bohol bohol waɗanda aka tona a rugogi, da kuma kwata wanda ya yi na zamani, da kuma raba ciyawa na iri-irin ciyawa wanda za a ba wa makiyaya su shuka wa dabbobinsu. To wayannan abubuwan da ya yi a gaskiya duk jihohin da suke North East ɗin nan babu gwamnan da ya wannan aikin gaskiya. To shine duk ciyamomi na Miyetti Allah Kautal Hore na wannan shiya ta gabar ta ga ya kamata a zo wa gwamna godiya, a yi masa godiya. Sannan kuma wannan sabon ma'aikata da ya yi ta makiyaya, ita ma direct ta makiyaya ne, a zo a yi wa gwamna godiya akan wannan ma'aikata, don tabbas mun tabbata gwamna yana tare da makiyaya 100% gwamna Gombe. Na biyu, mun yi wannan mitin din da muka yi don mu faɗa wa duniya, mu kira jama'a na duniya da shugabanni da gwamnoni da sarakuna da duk wani wanda yake faɗa a ji a ƙasar nan akan tsare mana shugabanmu da aka yi a Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo, yana nan yana tsare ha yanzu. Kuma ɗauri riƙe shi da aka yi nan, alkali ya ba da belinsa. Bayan alkali ya ba da belinsa, ya sa sharuɗa. Da ya sa sharuɗa waɗanda ya kamata za a bi, an biyu su wannan sharuɗa din, an koka alkali ya rage, ya rage. To yanzu abun da ya kulle mana kai, tunda abu an ba da sharaɗi kuma an gashi abubuwan da ya kamata a yi duk, amma ha yanzu ba a sake shi ba.
To me fatan ku yanzu haka?
Mu fatan mu muna son gwamnati ta duba wannan abu. Shi Bello Bodejo ɗin nan fa shugaba ne na al'umma mai yawa. Bello Bodejo nan kuma dan APC ne. Bello Bodejo nan ya tsaya a neman zaɓe a APC. Ganin yanayin yadda aka karɓe shi da yadda ya karɓo inda zai tsaya zaɓe din, aka kama shi aka riƙe shi. To idan ana ganin don adawa ake yi, shi ba ɗan adawa ba ne, ɗan jam'iyya ne. Sannan kuma dukkan mu ciyamomi na Najeriya na Kautal Hore ya ba wa kowa umarni akan cewa mu bi abin da gwamnati take so, mu yi wa gwamnati ta yi, mu yi wa gwamnati abin da take so, mu bi jam'iyyar da gwamnati take bi. To menene kuma gwamnati take so a yi masa wani bita da kulli da sauransu duka? To saboda haka mun muna fata jama'a a sa baki a wannan abin, a samu a sake mana shugaba.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga sashen Facebook na ATS Hausa, Rama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, Senegal FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin Najeriya, da Kalifat Radio na Gari FM da Trimin Radio Goronyo da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa.
To barka da dawowa cikin shirin, yanzu kuma sai shirin Ƙorafi Ba Zargi Ba tare da Bello Jayi.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirin Ƙorafi Ba Zargi Ba. Shirin da ke kawo muku bayanai akan ƙorafe-ƙorafen da al'umma ke da shi a sassa daban-daban na tarayyar Najeriya da manufar isar da saƙon wa waɗanda lamarin ya shafa domin gaggauta ɗaukar matakan tsiratar da rayuka da dukiyoyi da mutuncin waɗanda suke ƙorafin. Sunana Bello Abdullahi Abubakar Jayi, madugun shirin. A yau shirin Ƙorafi Ba Zargi Ba zai ci gaba da tattaunawa ne da Alhaji Hassan B. Garba, uban ƙasar Nasarawa da ke ƙaramar hukumar mulkin Bakura ta jihar Zamfara, wanda yake koke tare da zargi cewa wani ɗan uwansa da ake kira Ɗan Maliki ya haɗa kai da wasu 'yan sa-kai suna son su hallaka shi ko su ga bayansa. Lamarin da ya hana sa zama gidansa tare da ƙone masa gida da kuma korasa, inda a yanzu haka yake zaune a lambar Bakura domin tsira da rayukansa da dukiyarsa da ma iyalansa. Da koyaya lamarin yake ci gaba da faruwa da har ya jefa wannan zargi ga ɗan uwan haihuwarsa wanda suke uba ɗaya?
An cutar da iyali da ta eh ba da sukuni ran kai yanzu a hana ni walwala, a hana ni in zama gidana, a hana ni in yi noma, a hana duk wani abu na wanda ka kai na shigowa da ya ba ni da shi tsawon shekara ta 4. Kuma duk abubuwan da kai da faruwa gare ni, wanda an ummar a ba isa faruwa wanga a garin kai wa na wanda muke uba guda.
Wanka wanda muke uba guda, me ya
Wanda muke uba guda da kai domin da kai kafin haka ta faru shi ya ayyana da sunan cewa ɓarawo. Har ya zo ya ɗauko 'yan sa kai da jihar Sokoto ya yi jinga da su ya coce ni in foma na su ɗaukar su kashe ni. Ya yi jinga da su ya shirya su naira miliyan 1. Ya ba su naira 500,000 sai an kashe ni su ba ya ba su sauran cikon 500,000.
Amma wannan za a ce zargi ne, idan ka samu wannan bayanin cewa an yi jinga da su an ba su wani abu a sauran wani abu?
Ranka yake shi wannan wanda an kai jingar da shi da Allah ya tona asirin taro uku suna neman ba su same ni ba, Allah ya kare ni. Shi da abin ya kai intaha shi ya kira wani amini na wanda aka ce mata kake dar kuka. Ya ce da kake ya ce to an yi jinga da mu Nasarawa mu zo mu ɗauki sarki a matsayin infoma na. Domin ya taro ne kashi uku amma ba mu same shi ba. Don an kai Muhammadu da kake ka san Nasarawa, ka san da aka shige, ka san da aka yi ta. Don haka zaka to mu haɗa da kai a matsayin ka ɗan sa kai mu zuwa ɗauko sarki, sannan ya ɗauko shi kashewa za a yi. Sai shi Muhammadu da kake ce mai wanda ya aka sa bahago aka ce mai tawara. Ya ce kai bahago wanda aka wanga aiki, ya ce wallahi wannan wanda aka ce ma ɗan maliki wanda an ka ɗauki mata sai. Shi ya ce mana ai sarki shi ya informa shi ya sa an ka ɗauki mata sai. Don haka ga mun ka shirya shi miliyan 1 yanzu ya ba mu 500,000 sai mun kashe shi ya ba mu tuku. Sai shi Muhammadu da kake ya ce to ni an nawa kaso ciki. Sai ta to yanzu kuɗin da aka nemi ne kamar sai an yi aiki. Sai ce to ina ba hago ce abin da ya ce to wallahi ka tawara ne. Ya ce wallahi ko bisa hanya ko gida ko ina ce wallahi ina ji an kai sarki wallahi kuna kuma ga aiki ya buɗe. Sarki dai ba ɓarawo na ba. Sarki ba informa na ba. Sarki ba taɓa kan mai da mata wani ba. Sarki bai taɓa cin kayan wani ba. To don haka saboda mi. To da asiri to shi wanga ba hago ɗin tawara shi isko da har cikin gidana. Ya ce man sarki kai aka ce sarki aka ce na ce kana da mahaiya ta yanke ran kai babu mahaiya ta tana nan. Ya ce to Allah ya kira shi ina da wani ɗan uwa na ce ina da shi ina da wanda aka ce mashi huɗu ya ce to in kira shi. Allah ya ɗaya lokaci akwai marigayi Isu magaji na hakimi na mai takarda da wani yaro ɗan sango da wani yaro na muɗa da kane na mu Basiru na haɗa su guda sai ce to a kira mai ɗan Malik. An kira mai ɗan Malik ga mu zamne. Ya ce ɗan Malik ya ce kiran da ni ma ce aiki wanda ka samu to Allah ya tona asiri. Sarki ya ce ka ga nan ga ɗan Maliki shi ya jinga da mu miliyan 1 mu ɗauke ka mu kashe in mun kashe sai mun kashe ba mu cikon 500,000. Nan ma ya ta hushe da kuwa ta ake ba kuka hajiya. Ai abin ce abin murna na gare ki wanda an kai jinga a kashe yanzu ta zo ta bayyana haka ni za ki kuka ai murna ki wani ciki an ga na masoyin muna. Ran kai da kana jira ko?
Eh, yana tare da kai.
An kai haka ka gane ko daga nan shikenan sai nace to bago na gode kuma kai dan Maliki wagga magana ta yi jinga ta aka ce na baka da Allah ba wagga magana in ta yi ta wani waje kai ka hita ita don haka na gode kuma ban ce ma komai na baka da Allah. Muka yi haka muka watsi bayan mun haka mun yaka watsi so ya ta waye sai hau mota ya yi Gusau inda wani mai gida ne wanda aka ce ma dukin Esfa ko ma kwamishina mulki ko local government assistance ya ce Zamfara sai ya zo kai kara da ya cewa ni na ce zai sa a kashe ni.
Sai GS ba ya ce ya yau sarki ya ce za ka ya ce to abin da ka so kai ka tafi ka zo ka yi ƙara ce ga DSS dan Bakura. Ya taho inda wani aka ce ma OCD ya ga Murtala, shi ma yanzu an ma transfer ya bu Bakura. Ya zo kai ƙara ta gare da ya zo kai ƙara, sai shi OC Murtala ce to ba matsala. Ai yanzu abin tun da ka kai masarauta kake kuma sarki masarauta ke duka kashin masarauta kuke. To abin da ya kamata bari mu je wajen Marawa sai a zo ta a zama da muka zo muka aiko marigayi Marawa, shi ma Allah ya mai rasuwa. Muka zo muka zauna wuri ne mara sai shi dan Maliki ce na ce zan kashe shi, nace dan Maliki ne ce dan Maliki ne ce kai ka kayo ƙara ta da kanka ne ya ce shi, nace to ba matsala. Nace ranka ya ce abin da ka so da kai ya abin da ka so a kirawo Shehu Tudu, a kirawo Dan Sango, a kirawo Ali, a kirawo Ali. In sun ka faɗi duk abin da sun ka faɗi wurin gani na yaji in laifi ya kamar duk hukuncin ta kamata a yi mun ba ni sauƙi wallahi. Sai shi mara ce dan Maliki ya ce na sa abin da halin sarkin arewa. Idan ya to tsaya ga magana ya ce duk abin za a yi mai wallahi na san gaskiya ta ya faɗi. Ya ce to hakan abin da muka so da kai da lulluwa ka tun da can kun yi ta ba mu je ta ba, yanzu ga tana har ta kawo gare mu. To don Allah don Allah in ka san akwai wata lum'a fatatta to mu tsaya nan yanzu a wadai ta ka wadai gaskiya tsakaninka da Allah. Iya so magana yau da karwa ta aure ta. Sai ce to gaskiya kaddar Allah ta sa ya yi jinga a kashe ni, amma Allah bai kaddara ba, Allah bai kare man kwana ba. Mara ya Salima har so uku ya ce yanzu kai dan malam kai ka sa a kai jinga a kashe sarki don a baka sarauta ya yi shiru. Sai na ce to kai oji mutala, na ce rana kaza ban faɗa ma an kalandar lambar Bakura ba zuwa Bakura, ya ce ka faɗa mun. Na ce bai ma rahoton an kalandar Nagara ba zuwa Dan Manau, ya ce ka. Na ce bai ma rahoton ba an kalandar Dan Manau zuwa Tulo Dan Manau, da ni da wani yaro Ma'azu an kari mu Allah ya muna ita kuɗin mun faɗa Tulo Dan Manau, ya ce ka bana fat. Na ce to shi wanga ba hagon shi ya faɗa mun cewa suna na tare da kashin ba uku ban same ni ba. Da Marawa ya kalli mashara inda sai ce to yanzu kai sarki arewa ni kace ni ce ni har yanzu ban ce komi ba. Wanda ya ce ɗin nan farko na bace da Allah ko yanzu na bace da Allah. Sai shi mara ya buɗe baki ce to mun yi da abin da kace, amma mu yanzu abin da sai ayi undertaking gaba gare mu. Dan Maliki ka ji a rubuta takarda ka sa hannu sarkin arewa mun ce da a kwanta a tashi ba da shi ba, amma in haka tare bisa hanya aka kashe kai, in haka bai an ka ɗauka aka kashe kai ya ce ya yadda. An ka rubuta takarda ya sa hannu, na sa hannu, mara ya sa hannu, OCD kai ka Murtala ya sa hannu. Yanzu haka takarda ina ita ga hannuna. Wa kajin abubuwan da suke ranka ya ce suna aka tabbatar da daki cewa dai ni in ba rayuwa ta aka ga babu ta ba to buƙatar su bata biya ba.
Na fahimta. Yanzu shi wannan da kake zargi a Dan Maliki shi ma kanshi yana raye?
Yana raye dan Maliki. Ai duk wanda abin da aka yi mana shi aka yi.
Kuma in har ta ci wannan zargin da ka jefa mishi mu neme shi, ba za ka canza wannan bayanin ko ra'ayin da ka faɗa ba?
A'a, ni duk abin da huɗu kai ne ba zan canza ba don ina da hujja. Sannan kuma ina da takarda ta hannu wadda ya takarda ga ta ga hannu yanzu haka ya sa hannu, ya sa hannu, marigayi mara ya sa hannu ko CG ya sa hannu. Don ga lokacin sai da an kai kwafi bancin an yi original sai da an kai photo guda ƙwara 10. An ka ce a ba Emira guda, COCD guda, ya ce in ta cikin uwana da iyana in ba su, shi kuma dan Maliki ya ba ƙane ne guda wanda sun kauta shi Halidu. Sannan in bai kai ƙara can wurin shi kwamishina ɗin ya ce ya kai ne kwafi guda. Sai da an kai haka. Ina roƙo babban wanga gida mai alfarma da duk inda ya kamata wanga abin ya kai ga hukumomi domin ɗaukar matakin ceton rayuwata da dukiyata ni asara a dawo man da abina.
Ƙorafi.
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 Ƙorafi ba zargi ba.
Ƙorafi. Ƙorafi.
Ba zargi ba.
Daga nan
ETS Hausa. Kasancewar Alhaji Hassan B. Garba, uban ƙasar Nasarawa ta ƙaramar hukumar mulkin Bakuran jihar Zamfara, ya riga ya ɗauki lauya kuma an riga an soma shari'a ta zaɓi ka tuntuɓi lauyan nasa, wanda shi ma ya tabbatar mana da ƙyar ya sha, inda yake cewa idan har za a ci gaba da wannan shari'a a Bakura ko kuma a Talatan Mafara, to shi fa ya haƙura da wannan aikin. Ga abin da yake cewa, sai dai zai fara da sunansa.
Sunana Isaac Gabriel, ni lawyer ne mai zaman kaina, amma nika haɗa gwiwa da 'yan Legal Aid Sokoto. Ina aiki, ina zama babban ofis na nan Sokoto, kuma lallai na san batun wannan case in sarkin Nasarawa na Bakura. Wato na shigo case ɗin nan ba da farko na shigo ba, daga baya ne aka tuntuɓe ni in agaza. Lallai na shigo case in na zama na biyu, mun zauna a nan Sharia Court na Bakura. Idan lokacin da alkali ya ba da hukunci, ruling kenan a turanci, ya faɗa muna cewa lallai sun je Ƙauyen Nasarawa ɗin an tabbata cewa lallai an ƙone gidan basarakin kuma da ya sha da ƙyar. Sannan ni shaida ne don na je kotu in ni ma na sha da ƙyar, don wayanda ake ƙara sukan zo da makamai da bindigogi da addani, kuma duk abin da ko alƙalin ma sun barazana da rayuwan shi. Ni ma da ƙyar na sha, don lokacin da ya ce lallai maganan ga ya kamata a mai da shi wajen 'yan sanda don ƙara bincike, suka ce lallai ba su zuwa wajen 'yan sanda, kuma ba wanda isa ya ɗauke su wajen nan. Lallai haka an kai gabana an kai wanga magana.
Shi basarake yana magana, an ce a ɗauki ma shari'a daga nan a maisuwa a wata kotu ta daban a birnin Gusau ko kuma a kawo ta Talata Mafara. Sun ce ba za su shiga mota ba, kuma 'yan sanda sun kasa ɗaukar mataki akan su a wannan lokacin. Amma naka ɓangare, ya aka yi har ka sha da kyar daga hannun su? Me ya faru?
Lallai haka ne, na zo kotu na gabatar da ƙarar, sannan alƙalin ya ba da ruling, yana faɗi na faɗi farko ruling cewa tabbas an tahi inda aka masarautan nan Nasarawa, lallai an duba an ga gidan an ƙone, an yi abin ga kiyasin gidan da kuɗin da aka ƙone, dukiyar shi sun kai miliyan 30 da wani abu. To abun ban mamaki shine inda aka yi investigation in wajen police, a fahimta ta idan an kai ƙara akwai wayansu ƙaraki-ƙarakin da in aka kai nan DPO baya da hurumin jin wannan magana, ya kamata ya tura maganan zuwa CID don suke jin maganan attempted murder da wayansu kuɗin kaman asaran ya kai certain millions, miliyoyi. To abun ya bani mamaki da DPO in sun ɗauki maganan kuma su suka yi FR in aka kawo shi kuma nan shari'a court Bakura. A fahimta ta ta doka ya kamata maganan yana a CID a nan Gusau, don suke da hurumin jin wayannan maye maye maganganun maye maye laihi, sannan kuɗin kuma yayi yawa. Hurumin kotu dan da aka kai shi gaskiya a gani na na shari'a bai kamata a kai shi wurin nan ba.
To shi yasa kuka buƙaci a ɗauki shari'a daga nan a kai ta Gusau?
Eh, mun rubuta leta ma a nan CID Gusau, Police Commissioner Gusau, mun rubuta leta cewa ɗauki maganan a mai da shi CID, don sun taɓa binciken wannan magana, kuma su suka ba da takarda daga nan CID Gusau suka wanke basarake cewa bai da halaka da 'yan ta'adda kuma bai da komi. Takardan ma na hannuna, lallai sun ba takarda sun ce babu. So mun rubuta ma police takarda, mun tura musu, muka ce a ɗauki case ɗin a mai da shi nan CID Gusau, sannan kuma a mai da maganan, a ɗauki maganan daga shari'a court a mai da shi kotun Bature magistrate. Abin da muka tambaya kenan. To abin har yanzu dai ya ƙi yi, ya ƙi cijewa. So kaga ba mu san, ban san abin da ke faruwa ba. Kuma gaskiya da farko inda ka tambaya da farko da ƙyan na sha, shi yasa ban koma ba. Sai da alkali ya taimaka min ya jawo ni ya sa ni cikin ofis ɗin shi ya ɓoye ni, da abu ya ɗan lahwa na ƙetare ta window aka tsaye min da mashin, na biya wajen 5,000 ko 10,000, mashin ya gudo da ni ya kawo ni daga cikin garin Bakura, ya kawo ni lambar Bakura, na dawo Sokoto. To a dalilin ya sa gani abun ya ban iya koma ba. Ko Talata Mafaran an yi in koma, na ce gaskiya ko Talata Mafara ba zan ban yadda dan koma Talata Mafara ba, in dai ba case ɗin za a mai da shi capital Gusau ba, ba zan koma ba, don gaskiya rayuwa na cikin abin ga barazana.
To yanzu a takamaimai menene korafin da kuke da shi wanda kuke neman mahukunta ko wanda suke da alhaki akan irin wannan abubuwan su shiga domin tabbatar da adalci akan zarge-zarge da korafe-korafen da client ɗinka yake yi?
Lallai muna korafi ga kwamishinan 'yan sanda na Gusau cewa a dawo da maganan a ƙarƙashin shi wajen CID, don ni a ilimina na aikin doka maganan nan ta fi ƙarfin shari'a court. CID ya kamata su yi binciken, sannan a kai maganan a nan a magistrate court ko kuma a caji maganan zuwa high court. Amma DPO nan Bakura da nan Talata Mafara ba su da hurumin jin wannan magana babba. Ya kamata sun tara duka mutanen an tura su zuwa CID nan ƙarƙashin commissioner police, mai girma commissioner police na Zamfara.
To yanzu kana ganin cewa ga yadda aka ce an neme su ba su zuwa, wannan tsarin zai yi?
Lallai bai zuwa, bai yiwa, don gaskiya a gaskiya kasari ko alƙalan ba abin da za su iya yi, don mutane suka zo in an kira su sai su zo da yan area boys da bindiga da adduna da sanduna, kuma in mutanen ga in suka yi maka lahani wa za a kama? So maganar nan bai iya yi, ba a iya yin maganar nan a nan ƙaramin hukuma, sai an da shi babban garin Gusau inda akwai ma'aikata manya-manya wanda kaga ba su iya zuwa da mutanen nan su zo yan ta'addan nan, yan area boys na cikin gari. Shine kawai da abin da muke so a taimaka in za a iya mai da maganan ya dawo ƙarƙashin police commissioner na Gusau.
To an gaida Bello Jayi, kuma da wannan ne muka zo ƙarshen shirin. A madadin kowa da kowa, Sa'adatu Suleiman Kamba ke cewa ku zama lafiya daga nan birnin Kebbi.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.